Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawowa. To yanzu lokaci ne da za mu shiga zagayenmu na biyu kamar yadda muka faɗa a cikin wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, wanda zai kawo muku kanun labarai na wato jaridun ƙasan nan daban-daban, inda kuma daga shi za mu shiga zagayenmu na biyu tare da baƙonmu a wannan safiya, inda kuma a ƙarshe za mu buɗe layuka don ba ku damar shigowa cikin shirin kai tsaye ku tofa albarkacin bakinku. To a Likoro, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barkamu da dawowa.
To madalla, idan ka shirya sai mu tafi, na tabbata masu kallon mu a shirye suke. Sai mu za mu fara da jaridar Daily Trust a wannan safiya, mu ga irin wainar da ake toyawa. Jaridar ta Daily Trust a yau za mu kalle ta mu ga irin labaran da ta ke ɗauke da su. Idan Mr. Bright ka shirya, to ka kawo mana wato jaridar Daily Trust domin mu ga ko mu karanta wa masu kallon mu irin labaran da yau jaridar take ɗauke da su. Mr. Bright, gare ka. A jaridar ta Daily Trust a wannan safiya ta gina babban labarinta ne a yau akan shawara, ko kuma za mu ce gargaɗi ne ma da Babban Bankin Duniya ya yi ga gwamnatin Najeriya cewa wato dole ne a dakatar da biyan wannan tallafin man fetur da ake a ƙarƙashin ƙasa, domin akwai zarge-zarge da ke nuna cewa ana ci gaba da biyan wannan kuɗin tallafi na man fetur wanda gwamnati ta fito kai tsaye a baya ko a watan Mayu ta nuna cewa an dakatar da shi, sannan kuma a ƙara farashin man fetur zuwa wato lita ya koma 750, in ji shi wannan babban banki na duniya wato World Bank. Wasu suna mamakin cewa shi wannan banki wato gaba wato ci gaba yake so ya karanta wa ƙasashen Afirka ko ci baya, ana so a wato a daina biyan wannan tallafi a kuma bar Wannan litan mai ya koma 750. Haka ya kamata ya kasance. To wannan da ita ce shawarar da wato wannan a babban banki na duniya ya bawa gwamnatin Najeriya. So yanzu gare mu 'yan Najeriya sai mu bi waɗannan wato shawarwari a tsanaki. Amma dai na tabbata babban bakonmu idan ya shigo za mu yi duba akan wannan labari wanda yake da matuƙar rudarwa ga musamman ma wato talaka a Najeriya. A ƙara masa kuɗin man fetur kuma nan ne za a samu ci gaba a ƙasa, to talaka zai so ya ga irin wannan ci gaba. Sannan daga saman jaridar dai har ila yau ta Daily Trust, a daura wato a gefen hagu, ta ruwaito labarin da ke nuna cewa ƙungiyar nan ta malaman jami'o'i wato ASUU ta nuna farin cikinta da jin daɗi a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta cire jami'o'in Najeriya ɗin kaf a cikin tsarin nan na IPPIS, wanda yake nuna cewa duk wani wato mai ɗaukan albashi da aka samu kamar na bogi ko yana ɗaukan albashi biyu a wata ma'aikata da wata ma'aikata, ko kuma ga sunansa amma ba aikin yake ba, za a cire. Wanda a baya mun karanta wani labari da ke nuna cewa kusan wato mutum 60,000 wannan matsala ta ritsa da su, wanda aka samu su da matsaloli a wato abin nan ɗinsu na albashi, kuma tuni ma an dakatar da biyan su albashi, amma dai ban da malaman jami'o'i. So an yi musu ahuwa cewa za ka iya karantarwa a jami'o'i biyu ko ma sama da haka. Sannan daga gefe a wato hannun dama daga nan dai sama, jaridar ta ruwaito cewa babban bankin ƙasa wato CBN ya dakatar da wannan buƙata da wato da ake da ita na wato shigowa cikin wato basukan nan da suke rushewa bankuna, wanda ita wannan shi wannan babban banki na CBN ya dakatar da wannan tsari da ake a wato ƙoƙari na shigowa ciki na ba da wato basuka ko kuma na taimakawa waɗansu bankuna su fito daga wannan tangarɗa ta basuka da suka da baibaita. To wannan dai labari yana nan a shafi na 10 idan idanuna sun ga wannan labari daidai, to yana nan a shafi na 10 na ita wannan jarida. To Likoro, ban san ko ka hangi wani labarin ba ko in ci gaba.
To Malam Umar, daidai a wannan jarida ta Daily Trust, daga can ƙasa ga wani labari da ke magana kan cewar gwamnan jihar Rivers ya gabatar da daftarin kasafin kuɗi na wannan shekara a gaban 'yan majalisu guda huɗu. Wanda yake a ita wannan majalisa ta jihar Rivers tana ɗauke da 'yan majalisu guda 32. A an ga da turka-turka da kuma wasu matsaloli suke faruwa a wannan majalisa, wanda a har an jiya kusan zan iya ce ma majalisar nan an rushe wani sashi daga cikinta, wanda yake kuma gashi shi kuma gwamnan ya ji ya gabatar da daftarin kasafin kuɗi na wannan shekara a gaban 'yan majalisa guda huɗu. To wannan dai turka-turka ba mu san inda za ta ƙare ba. To har dai ila yau din a wannan jarida ta Daily Trust, Malam Umar, daga can sama a labari na biyu, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauke shugabannin wasu hukumomi na PAN, NCAA da NAMA da kuma NCAT da kuma hukumar nan ta NIMET, wato hukumar da ke lura da harsashen yanayi na ƙasa, da kuma hukumar NSIB. Wato a jiya kenan ya ruguje waɗannan shugabanni.
Sosai sosai kuwa. To mu sauko kuma jaridar dai har ila yau ta Daily Trust, daga ƙasa akwai labarin da ke nuna cewa ƙungiyar nan ta lauyoyi a Najeriya ta yi Allah wadai da maganar safarar nan da ake ko na cinikayyar koda da galibi ake samun asibitoci da yawa da badakala a cikin cirewa majinyata koda a suna sayarwa, wanda kuma ta ambaci ma Abuja inda wannan abu ya fi tsamari. To wannan da ƙungiya ta NBA wato ta lauyoyi ta yi Allah wadai da wannan wato tabi'a. Sannan kuma daga daura da wannan labarin da ya tsakiya a shafi na 23, jaridar ta ruwaito cewa jihar Nasarawa ta fara wani bincike na kwakwaf domin gano wanda suke ɗauke da wannan wato tari, mummunan tarin nan ta diphtheria, a yayin da har a ila ta kashe wato mutum huɗu ko ta kashe yara huɗu a jihar ta Nasarawa. To wannan dai ina ga sannan ga hukumar EFCC a daura da wannan labari kuma, wanda zamu iya cewa shine labari na ƙarshe da zamu karanta a cikin ita wannan jarida ta Daily Trust, wato shugaban a wannan hukuma ta EFCC ya ƙaddamar da tsohon ministan Obasanjo na wato wutar lantarki a wato a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo A bisa sama da faɗi da kuɗi da suka kai dala biliyan 6. To wannan iya labaran kenan da jaridar ta Daily Trust ta ɗauko a wannan safiya. Sai kuma mu je ga labari na jarida ta gaba, wato jaridar The Nation. Jaridar The Nation a yau ta ruwaito ita ma labarai da daman gaske, wanda a babban labarin ta Nation din a yau shine wannan turka-turka dai da ake na siyasar jihar Rivers, wanda aka samu wato tangarɗa ma wajen rushe shi wannan wato ita wannan majalisa. Amma duk da haka dai gwamnan ya wato gabatar da kasafin kuɗi ga wato 'yan majalisa huɗu da suka rage bayan 27 sun wato sauya sheka daga PDP din zuwa APC, wanda kuma shi gwamnan ya ce ya dakatar da su. Ita ma jam'iyyar PDP ta ce bata yadda da ci gaba da zaman su a matsayin 'yan majalisa ba, sai dai in za a sake wani zaɓen. To wannan dai shine babban labarin da ita jaridar ta ɗauko. To sannan sai kuma daga sama a shafi na huɗu na ita wannan jarida, daga tsakiya, labari na tsakiya wanda ya nuna cewa a majalisar dokoki ta jihar Oyo ta amince da wato shi Lucky Aiyedatiwa ya sake ci gaba da riƙon jihar a daidai lokacin da shi gwamna zai sake komawa jinya a ƙasashen ƙetare. To wannan shine abin da a jaridar ta ruwaito daga tsakiya. Sannan kuma an kashe mutum uku, sannan kuma an yi fashi a waɗansu bankuna biyu bayan kisan wato waɗannan mutane uku a wani gari da ake cewa Ikere a Ekiti. Wato wannan fashi na bankuna dai da alama yana sake dawowa a Najeriya. Sai kuma daura da wannan labarin har ila yau a shafi na biyar, Tinubu, wato jarida ta maimaita wancan labari da ya gudana a baya, wanda cewa Tinubu, shugaba Tinubu ya kori waɗansu shugabanni na manya-manyan hukumomi na FAAN da NAMA da NIMET da NCAT, kamar yadda abokin aiki ya karanto a jaridar baya. To wannan su ne. Ban san ko ka ga wani labarin ba.
Eh, Malam Umar, a dai ita wannan jarida ta The Nation ta yau, ga wani labari daga sama da ke magana akan har ila yau dai manyan jami'o'i da manyan makarantun polytechnics da manyan kwalejoji sun ji daɗi da gwamnatin tarayya ta fitar da su daga wannan tsari na IPPIS, wato wannan tsari wanda ike an kalli yadda gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wanda aka kai ruwa rana tsakaninsu da waɗannan malaman jami'o'i da kuma makarantun kimiyya da fasaha na irin ɗauki ba daɗi da aka yi. Lallai sun nuna sun ji daɗi da wannan mataki na gwamnatin Tinubu ta ɗauka na cire musu kitse kenan za a ce daga wuta kenan ko?
Haka ne. To ina ga sai mu takaita akan wannan jarida, sai mu tafi zuwa ga jaridar Voice of Liberty.
Na'am.
Jaridar Voice of Liberty ta yau ita ma tana ɗauke da labarai, ga sunan dai rututu kamar yadda jaridun baya suka ɗauko labarai. To a yau babban labarin ta ita ɗin ma dai yana nuni ne da cewa yanda tashin farashi, wato hauhawar farashi a Najeriya ya jefa 'yan Najeriya miliyan 24 a cikin matsanancin talauci, in ji babban bankin ƙasa. Sannan kuma ya ba da shawara, ko ya bugi tebur ya matsa lamba ne ma za a ce, wannan ba shawara ba, cewa lalle lalle Najeriya ta mai da litan manta ya koma 750 idan tana so ta samu ci gaba a ƙasar. To wannan shine babban labarin da wannan jarida ta Voice of Liberty ta ruwaito a wannan safiya. Daga sama akwai wannan labari na wato ƙaddamar da ko tsohon minista nan na wutar lantarki na tsohuwar gwamnatin shugaba Olusegun Obasanjo na wato neman sa ruwa a jallo bisa ɓacewar waɗansu kuɗaɗe na wato sansanin wato wutar lantarki, hydropower kenan, da ake zargin cewa an cinye kuɗin da suka kai dala biliyan 6 a cikin wannan aiki. To yanzu dai ana neman sa ruwa a jallo shi wannan tsohon minista. To ban san ko ka ga wani labari.
Eh, lallai Malam Umar, a wannan jarida ta Voice of Liberty ga wani labari da ke can ƙasa wanda yake magana akan cewar Ƙasar Turai ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasanta waɗanda suke da niyyar ziyarar wasu jihohi da ke nan a Najeriya, wato kamar jihar Kano kenan da kuma Rivers da Kaduna da kuma wasu jihohi kamar 21 da ke faɗin wato wannan ƙasa kenan. To ba mu san me ke faruwa ba.
To ƙasar Ingila ko?
Eh, ƙasar Ingila. Sannan kuma a ita dai wannan jarida ta Voice of Liberty da Voice of Liberty, ga wani labari da ke magana akan tsohon shugaban jam'iyyar APC ta yankin arewa maso yamma, wato Dr. Mai murabus kenan, Dr. Salihu Lukman, ya yi gargaɗi ga shugaba Tinubu akan cewar matuƙar gwamnatinsa ta tafi haka, to jam'iyyar APC za ta rasa kujera a zaɓen da ke tafe na shekara 2027. To lallai shi ma wannan ba mu san me ya hango ba, kuma ya yi kira akan wannan shugaba na ƙasa a daidai wannan lokaci. To waɗannan su ne labarin na iya hikato a wannan jarida.
To daga saman ita jaridar da ta Voice of Liberty, daga gefen dama ta ruwaito wannan labari, ko in ce ya sake maimaituwa, na wato maganar cire wato jami'o'i a cikin tsarin nan na IPPIS, wanda kuma mun karanta a baya cewa malaman jami'o'in suna ci gaba da nuna farin cikinsu a kan wannan mataki da aka ɗauka. Yanzu kuma sai mu je ga jaridar Blueprint. Jaridar Blueprint ta wannan safiya ita ma ta ruwaito labarai da daman gaske, wanda kuma ina ga ko da yake akwai lokaci da ke hararan mu, amma dai za mu yi ƙoƙari mu karanta manyan labarai ko guda uku, sannan mu wato tafi zuwa zagaye na wato biyu tare da bakonmu. Ita wannan jarida ta Blueprint, jarida ta Blueprint ta wannan safiya ita ma dai ta ruwaito yadda wannan babban banki ya ba da shawara ga yanda shugaba Tinubu zai iya ƙarfafa ko ya inganta harkokin tattalin arziki na gwamnatinsa idan ya bi shawarwarin da ita wannan wato ko mu ce shi wannan bankin duniya din ya bayar. Wato jaridar Blueprint muke kai, ba jaridar Voice of Liberty ba, jaridar Blueprint ta yau. To sannan kuma wannan labari na koran manyan jami'ai ko shugabannin hukumomin nan da suka hada da FAAN da NIMET da NCAT da ake cewa da wasu ya sake maimaituwa a nan a shafi na 5 na ita wannan jarida. Sannan akwai wani labari daga sama a kuma labarin tsakiya wanda yake nuna cewa wata uwa da kuma yaro ɗan kwanaki 9 sun rasa ransu a wato wannan rugujewan gini da ya afku a jiya kenan a jihar Ondo, wanda wannan ba labari ne mara daɗin ji ƙwarai da gaske. To sai kuma ina ga mu je a gurguje mu duba wata jarida ɗin kamar jaridar Vanguard. Jaridar Vanguard ta wannan safiya ta kawo wato babban labarinta ne akan yadda 'yan Najeriya wato kusan miliyan 104 da aka ce suna cikin talauci, wato talakawa ne tsantsa, mutane kimanin miliyan 104 na 'yan Najeriya suna cikin wato matsanancin talauci, in ji wannan banki na duniya. Amma a baya mun karanta irin shawarwarin da shi wannan banki ya bayar na yadda za a fito ko za a fita daga wannan kangi da aka shiga. To sannan daga nan sama akwai wani labarin da ke nuna kasafin kuɗi na shekarar 2024 da jihohin Lagos da Borno da Rivers suka yi, wanda duka suka tafi akan wato tiriliyan 3 da biliyan 887 kenan, wanda in aka hada waɗannan kasafin kuɗi na waɗannan jihohi ɗin ga wato a dunkule. To ina ga wannan jaridar kenan. Sai jarida ta ƙarshe, wato jaridar Nigerian Tribune. Nigerian Tribune ma ita babban labarin da ta ruwaito a yau shine akan wannan rigima da takaddama da ya afku ko yake ci gaba da faruwa a jihar Rivers, wanda gashi nan jaridar ta kawo shi a matsayin babban labarin ta, wanda kuma ya zo a shafi na 10 na ita wannan jarida ta Nigerian Tribune, wanda take bayyana irin yanda wato rigingimu da rushe ma ginin majalisar ya jefa jihar da sauyin shekar wasu 'yan majalisar ya jefa jihar cikin rudanin siyasa da ake ganin ba ma san wato inda wannan rigima za ta tsaya ba. To ina ga saboda a ƙurewar lokaci za mu tafi zuwa zagayenmu na gaba tare da baƙonmu a wannan safiya, Wanda kuma kafin shigowar nasa bari mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo kuma za mu gabatar da bakon, sannan mu ci gaba da sharhin wasu daga cikin labaran da muka karanta muku. Kafin haka ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su Mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda a yanzu kuma kamar da sanarwa ta gabata mun karɓi bakonmu wanda ke tare da mu kai tsaye a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu, wato babban ɗan jarida ne, kuma ko in ce gogarman jarida ne, wanda na tabbata kun daɗe kuna ganinsa a kafofin wato sadarwa na Liberty, wanda kuma a yanzu haka shine babban manaja na wato sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wato gidan talabijin na Liberty da ke nan Abuja, wato Muhammad Iskil a Abdullahi. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, barkanmu da aiki, da fata an tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah, ya jama'a?
Ko da ke Abuja ba a sanyi sai Zaria.
Eh, Zaria sanyi ƙwarai da gaske.
Barka da hanya.
Kwarai kuwa. To mu fara kallon wannan babban labari da kawo yanzu tun ma jiya labarin ke tada kura a farfajiyar, musamman ma in ka kalli kafafen sada zumunta na Najeriya, kura ya turnike bisa wannan shawara na Babban Bankin Duniya da ya buƙaci Najeriya ta aiwatar da wasu al'amura masu tsauri, wanda kuma a ce wasa in aka yi hakan ne fa harkokin tattalin arziki za su inganta, amma ciki har da maganar ƙara farashin man fetur. A lokaci guda kuma suna cewa za a tsamo mutum miliyan 140 daga cikin talauci. Ta ina wannan lissafi? Ɗan Najeriya ya fi son a ce 2 plus 2 4. Wannan kamar akwai wasu formula da
Tufka da walwala.
To ya ka kalli wannan bayani?
Wato al'amari ne mai ɗan sarƙaƙiya, amma kuma yana da sauƙin fahimta.
To.
Aiki ne ya gama mu 'yan jarida. Gaskiya dole in ƙalubalance mun ana son a faɗi gaskiya, a faɗi gaskiya. Mu 'yan jarida akwai aiki a gabanmu. Akwai waɗanda suke yin ƙoƙari domin irin waɗannan abubuwan su 'yan Najeriya abin da suke so su ji daga bakin ɗan jarida.
Haka ne.
To yawancin 'yan jaridan ba sa ma tsayawa su fahimci ya abin yake.
To.
Balle su bayanin. Waɗansu kuma a sun fahimta, amma dai saboda waɗansu dalilai kila ko na siyasa ba za su faɗa ba. Magana ta gaskiya, yadda ba abin ya faru shine akwai taro da ake duk shekara wanda ake ce mishi NDU. A babban bankin duniya takan zo a yi tattauna, a yi bayanai da sauransu, ta ba da shawarwari. Shawara babban banki ta ba da. Na farko, gwamnatin Najeriya ta ce za ta cire tallafin nan.
Haka ne.
To in za ta cire tallafi, ta cire shi, ta san ta cire shi Gaba ɗaya.
gaba ɗaya.
Kwanakin baya kaji ana ta kwarmatan cewa ai gwamnatin Najeriya har yanzu tana biyan tallafi.
Haka ne.
Abin da ya faru shine bayan an cire tallafin mai, mai ya koma naira 600 da wani abu da 30 ko da 15 ko da 40 ko da 50. To kuma a duniya kwatsam sai farashin mai, ɗanyen mai sai ya tashi.
Ya tashi, wanda ke alamta cewa to tun da farashin mai ya tashi, to dole ya shafi kowace ƙasa, kowace ƙasa ma farashin manta dole ya tashi.
Amma sai aka ga na Najeriya ya ƙi tashi.
Na Najeriya sai aka ga bai tashi ba. Wannan ke alamta cewa to gwamnatin Najeriya ƙarƙashin gwamnati shugabancin Bola Ahmed Tinubu tana biyan wani tallafi. To gaskiya ne, wannan tallafin da take biya kenan saboda kada mai ɗin ya koma 700. Dan da ba ta biya ɗin, tun da mai ya tashi bayan janye tallafin, da yanzu muna shan mai ne a naira 700 ko 750. So shi sa sai gwamnati a fakaice ta je take biyan wannan tallafi saboda kar mai ɗin da ya kai wannan farashin, tun da ga wahalar da 'yan Najeriya suke sha da wannan sabon tsari mai da ba a saba da shi ba. So kaga a iya cewa kila wannan wani abin a yaba ma gwamnati ne da ta je tana biyan wannan tallafi a kaikaice. To shi yasa Babban Bankin Najeriya take cewa in za ka ci kwaɗo ka ci mai mai, in za ku cire tallafin nan ku cire shi gaba ɗaya, in ko ba ku cire shi gaba ɗaya ba, ku dawo da shi yadda yake, kusan cewa ba ku.
ku dawo da shi gaba
Amma su shawararsu shine gara a cire shi gaba ɗaya. Wannan ma da gwamnatin tarayya ta koma tana biya saboda tashin farashin mai a duniya ɗin nan wanda ya hana mai ya koma 750, to shi ma a cire shi saboda a riƙa biyan 750 ɗin. In kuma ba za a cire ba, gara ma a dawo da shi a san ba a cire ba. Amma dai su sun ba da shawaran a cire, tunda dama gwamnati ta ce in aka cire tallafin nan za a sami an ceto waɗansu naira triliyan 3 wanda waɗansu tsiraru ne suke amfana da shi. Tare da cewa 'yan Najeriya suna tambayan cewa waɗannan 'yan tsiraru su wane ne?
Yawwa, to shine ma abin da
Yawwa, su wane ne? Sannan kuma 'yan tsirarun nan gara ma a ba su su riƙa cin wannan Yadda miliyoyin 'yan Najeriya ma ai a lokacin mai bai kai haka ba, yana naira 100 da wani abu, 100 da 200 da wani abu.
Ta yadda miliyoyin mutane za su amfana.
So wannan shine gaskiyar magana. Ba wai cewa ta yi dole Najeriya ki canza, a'a, ta ce farashin man nan ya kamata a ce ya kai 750 da ba kwa biyan wannan tallafin, kuma ya kamata ku cire tallafin nan, kusan kun cire shi gaba ɗaya. Kuma kafin Babban Bankin Najeriya, ai mun ga inda masana suka yi ta maganar cewa a cire tallafin nan. Dan Najeriya ya kasa gane dalilin, mun kasa gane dalili da yawa daga cikin mu. In ba a manta ba, tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi ai ya shahara wurin yin maganar cewa yadda za a samu zaman lafiya sai an cire tallafin nan. Ya ba da hujjojinsa a ilmance da sauransu. To wannan shine batu na cire tallafin nan, amma ba kamar yadda waɗansu suke cewa ai Babban Bankin Duniya ya ce dole Najeriya ta cire tallafi Ba haka magana.
ba, dole. Shawara ce kawai.
Shawara ce ta ba da.
To amma ta ina talaka zai gane wannan ƙarin? Wasu ma suna kiraye-kirayen a dawo da tallafin nan ko da tattalin arzikin Najeriya ba zai ci gaba ba. In dai rayuwar ɗan Najeriya za ta yi sauƙi, to ba shine tattalin arzikin ba.
Za ta samu sauƙi.
Ya lamarin yake?
Wannan ya tunani ya daidai da masana da yawanci suke koyarwa a ɓangaren development studies, wato ɓangaren ci gaban al'umma, cewa suka yi duk wani tsari na gwamnati, komin kyansa komin banƙayansa, in ba zai kawo abinci akan tebur ɗin talaka ba, to shirme ne. Duk wani tsari da in ba zai sauƙaƙa ma talaka ya samu ya ci abinci ba ne, to tsarin nan ba shi da amfani a bar shi.
Haka ne.
To saboda haka kaga kamar yadda kake magana wannan tallafi da sauransu, wannan gwamnati ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ya ɓulla yana cewa insha Allahu farashin mai zai dawo ƙasa, zai ruguje dawo ƙasa, domin ana ƙoƙarin gyara matatun man fetur. Amma tambayan da talakawa suke yi, wai ina wannan matatan mai ta Dangote ne da aka ce gab da lokacin Buhari ma za ta fara aiki? Me yasa ba ta fara aiki ba? 'Yan jarida ya kamata mu leƙa, mu leƙo, mu binciko, mu gano me yasa wannan matata ba ta fara aiki ba. Domin matatan nan an ce za ta fidda gangunan da Najeriya za su tatacce, za su sha su tumbatsa, kuma ba sai an yi amfani da dala wurin siyo shi ba. Kaga zai yi sauƙi kenan, a cikin gida ne. Sauran kamfanonin mai za su riƙa zuwa ne Dangote su saya da naira, kaga ba sai man nan zai sauko. Ga refineries an ce na Port Harcourt insha Allah nan da 'yan watanni za ta taso. In ta tashi, kaga daga nan za a riƙa ba siyo man, za a riƙa yi wanda muka tace za mu riƙa sha. Menene yasa har yanzu matatan man Dangoten nan bata fara aiki ba ne?
Wannan tambayoyin suna nan a makale har yanzu.
Wanda mu 'yan jarida ya kamata mu je mu binciko mu gaya ma 'yan Najeriya. Mu suke jira yanzu, domin ɗan Najeriya ba abin da ke buƙata fa yanzu maganan banda maganan man nan ya sauko.
Kwarai, shine kawai.
Ta da man nan ta da wato cire tallafin nan ya sa talaka a cikin halin ne ba talaka ba, har da mu ma'aikata wanda kila ba a kallon ku a Talakawa da sauransu.
Wane mutum.
Yawa. Za ka ga cewa mutane da yawa fa sun aje motocinsu.
Sosai.
Wanda ke da mota ku kila ba a ce mai talaka ba misali da sauransu. Saboda haka 'yan jarida ya kamata mu yi hoɓɓasa mu binciko menene dalilin da yasa refinery na matatan man ta Dangote ba ta fara aiki ba. Kuma ina aiki ya kwana na gyaran matatun mai da aka ce Bola Ahmed Tinubu ya alƙawarin cewa da zaran sun fara aiki man nan zai sauƙi da sauransu. Duka wannan tambayoyi ne da suke makale kamar yadda kace, wanda mu 'yan jarida ya kamata mu je mu binciko, 'yan Najeriya suna jira.
To akwai wata sarƙaƙiyar ma idan muka je jihar Rivers, wanda wannan rigima da har shugaban ƙasa ma da kansa ya shiga ciki, duk da dai ba jam'iyyarsa ba ce, amma ya shiga don ya kawo maslaha lokacin da rigima ya ta turnike, to tana iya shafan, kamar Bahaushe ya ce in giwaye biyu na faɗa, Yawa, ƙasa ce ko ciyawa wajen za ta ji a jikinta.
ƙasa ce.
Wannan rigima ta kai ga sauyin shekan 'yan majalisa, ta kai ga rushe majalisar ma, wanda ta kai wannan gwamna, kamar yadda muka karanta, ya gabatar da kasafin kuɗi ga 'yan majalisa ƙwaya huɗu, abin da ba a taɓa yi ba. Ya ka kalli ma turka-turkar siyasar Rivers in gaba ɗaya da zargin da ake na cewa Wike ke haddasa waɗannan matsalolin?
To, wato abu ne wanda yake da wato daɗi mutum ya san cewa siyasa ta Ubangida ba abin da ba ta jawowa. Kar a manta Fubara ɗin nan ya yi ma wannan Nyesom Wike yana gwamna, ya naɗa shi a akanta janar har shekara 2, daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2022. Fubara nan shine accountant general na jihar Rivers, kuma Wike ya naɗa shi. Ya bar wannan kujera ne saboda zai takarar gwamna, kuma Wiken ne ya san yadda ya jawo shi, matashi ɗan shekara 48, Ya ba shi takara a tutar jam'iyyar PDP, kuma cikin ikon Allah aka san yadda aka dai ya zama shine gwamnan nan.
Ya ba shi takara.
Waɗansu sun ce dalilin rikicin, kamar yadda wani ya fito ya bayani, shine shi duk lokacin da ubangida ya sa yaron shi a kujera, to yana son kuma shine zai riƙa bashi oda ko kuma shine zai sa waɗansu abubuwa daban-daban.
Daga can inda yake zaune.
Daga can inda yake. Misali, Nyesom Wike na Allah ya baka minista, amma yawancin kwamishinonin da aka sa a jihar Rivers, Nyesom Wike ya sa su. Kai hatta mai tsaron ma gwamna Nyesom Wike ya sa shi. Kaga kamar yadda muke gani a matsalar siyasar ubangida, haka a jihar Kano muke ganin kwatankwacin irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Idan ka dawo batun da ya ja wannan matsalar, an ce Nyesom Wike, ɗaya daga cikin mutane daga jihar Rivers sun fito sun yi shiri da wani gidan talabijin na Channels cewa Nyesom Wike cewa ya yi sai an riƙa bashi naira miliyan 20 duk wata daga lalitar gwamnatin jihar Rivers. Har ma aka ce wannan naira biliyan 5 da gwamnatin tarayya ta ba da a matsayin kuɗin tallafi domin sauƙaƙa raɗaɗin cire tallafin mai, ya ce Nyesom Wike ya ce sai an bashi naira biliyan 2 a ciki. Gwamnan ya ce kashi 25, kashi 25 ne ya ce yana suna kullum duk wata a riƙa bashi. Aka ce gwamna Fubara ya ce a'a, za mu dai riƙa baka kashi 10.
Oh, ya ma amince a ba da wani abu.
Kashi 10. Aka ce Nyesom Wike ya ce sam shi bai yadda ba, sai an bashi kashi 25 na dukkan kuɗin da za a ke samu a duk wata a jihar ta Rivers. Wannan aka ce shine ja wannan turka-turka, wanda gwamnan, kamar yadda aka sani, yaron Fubara yaron shi ne da sauransu. Nyesom Wike an tambaye shi maganan nan, ya ce ai magana ce ta siyasa. In na ce a bani kashi 25 a kuɗin da ake samu duk wata, ai magana ce ta siyasa, kuma mu 'yan siyasa ne. Ya kuma gaya ma 'yan jarida cewa bari in gaya muku, a matsayina na ɗan siyasa ba zan taɓa yadda ƙarfin da nake da shi da structure da nake da shi a jihata ta Rivers ya ragu ba. Ba zan yadda da wani ya zo ya kauda ni akan wannan turba da nake kai ba. Ina shi Fubara yake lokacin da nake yaƙi?
To wannan sun isa su zama hujjoji na kuma ka zo ka yi babakere.
Shi ne maganar matsalar siyasar ubangida kenan. Ai in dai ka cewa na ubangida, kuma shi ma Fubara gwamnan jihar Rivers ya ce eh, rigima ce da farko farko tsakanin uba da ɗa, shi ma ya yarda shi ne ɗan, Nyesom Wike shi ne uba a wurin shi a siyasance.
Amma da rigimar ta
Da rigimar ta tsamari sai ya fito, Fubara ya fito na cewa ba za mu yadda a firgita mu domin mu sadaukar, mu salwantar da, mu sarayar da jama'ar jihar Rivers da suka zaɓe mu ba da sauransu sauransu. Maganar rushe majalisa, ka san kamar yadda aka faɗa ne, 'yan majalisu 27 suka yi tsallen baɗake, suka zubar da jam'iyyar PDP suka koma APC, waɗanda ana ga yara ne ga Nyesom Wike, wanda shi yana nan zaune Abuja. Wannan an ce wato shirye-shirye ne ake yi na a tsige shi Gwamna Fubara.
gwamna.
Don haka 'yan majalisu guda huɗu su ne suka rage a wurinsa. Kar ka manta, kwanakin baya an samu wani tashin wani abu mai fashewa a wannan majalisa ta jihar Rivers, wanda ake zargin bom ne aka sa, saboda an zauna ne za a tsige, ana zargin an zauna ne za a tsige shi gwamna Fubara, shi yasa aka sa wannan bom da sauransu, inda shi gwamna Fubara da jama'arsa sun nesanta kansu da wannan zargi. To wannan rushe majalisa da aka yi, ai kwamishinan yaɗa labarai Johnson na jihar Rivers ya bulle yana cewa abin da ya sa aka rushe wannan majalisa dalilai ne kamar haka. Sun dama can an sa bom, kowa ya sani. Wannan bom ya girgiza ginin wannan majalisa, wanda yake yanzu ta zama bai kama ta zama unsafe, wato babu natsuwa a ce mutane suna kara kaina, suna kaiwa komo a wannan majalisa a yadda take, domin ta tsatsage, ta nuna alaman akwai matsala dan adam ya riƙa rayuwa yana kara kaina a wannan majalisa.
Babu wani
Sanadiyar gobara da ta tashi bayan wannan bom da ya tashi a wannan majalisan, shi yasa suka ga ya kamata su rushe ta a gina wata. Ana wannan rushewa, shi kuma gwamna ya ce to ya ba su matsuguni 'yan majalisu a wani ɓangare na gidan gwamnatin jihar Rivers, 'yan majalisu su je su riƙa zama a wannan. Shi yasa ma ya fara zama, shi har ya wato gabatar da kasafin kuɗi na 2024 a gaban 'yan majalisu guda huɗu. So wannan shine turka-turka, amma kaga a siyasance za su gane cewa a'a, ai Fubara, gwamnan jihar Rivers, ya yi haka ne saboda kar ma 'yan majalisu su samu matsugunan za su zauna Ko su tsige shi.
da za su ma samu damar tsige shi.
Amma da shi ya ce a'a, an sa bom, kowa ya san an sa bom. Bayan sa bom, gobara ta tashi, ta girgiza ginin, ta tsaya, ginin ya tsatsage. Saboda haka dan adam ya riƙa kara kaina a wannan majalisa a wannan yanayi da take ciki bai taso ba, shi yasa aka rushe.
To amma a ƙarshe, kamar nasarar nan da wa ake ganinta? Don wasu suna ga gwamnan nan fa da wuya ya samu kwanciyar hankali matuƙar bai miƙa kai bori ya hau ba, ya koma kan biyayyar da yake wa tsohon ubangidansa. Wasu kuma suna ganin tunda shine gwamna, ai zai iya bijirewa kuma ya zauna lafiya. Kai ya kake ganin yadda ƙarshen rigima za ta iya kasancewa?
To rigima ce wacce kamar mace ce mai ciki, ba a iya gane abin da za ta haifa sai in Allah ya sa ta haifa. Amma dai alamu na nuna cewa za a yi rigima gagaruma, domin gwamna yana da goyon bayan sarakuna da waɗansu mutane manya da 'yan siyasa na jihar Rivers, ba ma jihar Rivers ba, da wannan yanki nasu na Niger Delta. Ko sarakunan suna goya masa baya domin suna ga ba dalilin da za a riga tirsasa shi. Waɗansu kuma suna ganin shi kuma gwamna, tsohon gwamna Wike, ministan babban birnin tarayya, yana da goyon bayan gwamnatin tarayya da shi ne ɗaya daga cikin ministocinta. Waɗansu ma suna ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na da wato da tunani a wannan tafiya, yana da abin da yake so shi ma a samu, domin ai kaga 'yan majalisun daga PDP suka
Suka koma APC, lalle kuwa.
Wanda kuma jam'iyyar su ce ta APC. Waɗansu kuma suna ga, to kaga akwai masu wannan kallon. Waɗansu suna ganin cewa ai jihar Rivers ɗin ma gaba ɗaya har da gwamnan so ake zama ɗan APC, tunda idan aka tsige gwamna Fubara, wanda zai takara kaga ai sai yadda aka sai wanda aka sa, kuma 'yan majalisu suna da ƙarfi, so jihar ma ana ga za ta koma hannun APC. In ko ana wannan tunani abin dubawa ne, to ai shugaban ƙasa da yake shugaban jam'iyyar APC, shugaba ne a ƙasa kuma jigo a jam'iyyar APC, ai ba zai ki a ce jihar Rivers ta dawo wurinsa ba.
Ta samu karuwa.
Ta samu karuwa ba. Kamar yadda mutane ke kallo a jihar Kano. Amma shugaban ƙasa ya barranta kansa daga wannan tunani, har ma kowa ya ga lokacin da ya samu halartar gwamna Fubara da shi Wike, ya nuna musu cewa da Allah aje a sasanta wannan rigima, shi bai san wannan rigima.
Lalle kuwa. To kafin mu buɗe layuka, a gurguje mu duba wannan magana ta IPPIS ɗin nan, wanda za mu iya cewa yanzu bisa ga dukkan alamu an kawo ƙarshen yajin aikin da kullum ASUU take tsunduma a ta rigima tsakaninta da gwamnatin tarayya akan wannan. Na daga cikin dai manyan matsalolin da ke addabar ita wannan ASUU. Sannan kuma a lokaci guda ma an ba wa jami'o'in nan damar cin gashin kansu a lokaci guda. Wannan zai iya magance matsalar yajin aiki a Najeriya?
Idan muka dubi dalilin IPPIS, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo, ya yi ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ya bi shine sai ka ga wato ofishin gwamnati guda yana da asusu guda 30 ko 35 ko 45 ko 50. Sai ka ga makaranta kamar makarantar kimiyya da fasaha tana da asusu 15, 18, 20.
Tabbas.
Akwai asusun da ake sa tuition fee, wato kuɗin makaranta. Akwai kuɗin asusun da ake sa kuɗin accommodation, wato kuɗin ɗakuna. Akwai asusun da ake sa kuɗin departmental, wato na sassa sassa. Akwai asusun da ake sa kaza, akwai asusun da ake sa kaza.
Maimakon a ce asusu ɗaya.
Maimakon a sa asusu ɗaya. Wannan kowa ya sani cewa a ce an karkasa abu zai fi ba da sauƙin wabce kuɗaɗe. To shi sa sai shugaba Muhammadu Buhari ya ce a samu asusu guda ɗaya, asusun bai ɗaya.
Amma kamar shugaba Jonathan ya faro wannan.
Shi ya faro amma bai iya ƙaddamar da shi ba.
Eh, haka ne ƙwarai.
Shugaba Buhari da ya zo ya ƙaddamar da shi, ya ce a yi asusu guda ɗaya tilo wanda kowace ma'aikata ya kasance asusunta guda ɗaya ne. Sannan jami'an tsaro irin na CFCC da ICPC da sauransu za su fi iya monitoring, wato sa ido akan a ce wannan asusu guda na ofis na makaranta kaza ko na ofis ɗin gwamnati kaza ko hukumar gwamnati kaza, za ta fi sa ido da sauƙi da a ce asusu ne da yawa a bankuna daban-daban.
Haka ne sosai ƙwarai.
IPPIS su dama tun lokacin shugabanni, wato malaman jami'a da ƙungiyoyin su ba sa son wannan. Kuma hujjojinsu a hujjoji ne kamar haka.
Sun ce duk duniya ana haka ake yi a jami'o'i.
Duk duniya haka ake yi, amma sai kaga malamin jami'a yana koyarwa a makarantu uku, huɗu, biyar.
Eh, sun ce haka suke.
A ƙasashen da suka ci gaba ba haka ake yi ba.
To yawa to.
Bai yiwuwa a ce yau kana koyarwa a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Zaria. Kana koyarwa a jami'ar da ke jihar Kaduna a Kaduna. Kana koyarwa a Ɗan Fodiyo da ke Sokoto.
To.
Kana koyarwa a jami'ar Benue da take garin Benue. A ce duk kai kaɗai za ka riƙa kewayawa kana wannan aiki jiki da jini. Sannan ɗalibai ne kake koyarwa, ilimi ne kake badawa. Duk yaushe za ka samu daman zama ka ba waɗannan ɗalibai ilimi? To shi yasa kaga wannan IPPIS zai hana wannan, saboda za a ga sunanka a nan, za a ga sunanka a nan, za a ga sunanka a nan.
Eh, za a ga sunanka a can, eh.
IPPIS gaba ɗaya za ta cire sunanka. Su malamai ba sa son wannan. Kuma ni a nawa tunanin inganta ilimi ne a ce malami ko da gara akwai abin da ake ce masa sabbatical, wato ka tafi shekara guda ka tafi wata jami'ar kamar inda kake. Kana jami'ar Gombe sai ka batta sai ka tafi sabbatical a jami'ar jihar Lagos.
In ka gama sai ka da
Ka tafi ne can gaba ɗaya ka cokan can kake, in ka gama ka dawo. Amma a ce malami na koyarwa jami'o'i uku, huɗu wanda jihohi daban-daban, kai ka san cewa ɗalibai za su da ilimi da ingancin ilimi zai samu tangarɗa.
Eh, zai ragu gaskiya ƙwarai.
Su ba sa son wannan da sauransu. Kuma abu ne wanda yake zai shafi ingancin ilimi kamar yadda na ce, amma dai tun da shi gwamnati ce kila akwai abin da ta hango, amma ba su daman cewa an ce yanzu ma za su iya yin kaza, za su iya yin kaza, za su iya yin kaza da sauransu.
Haka ne.
An saka musu mara.
To amma ka ga dacewar a jiha ɗaya tunda ka ɗauko Sokoto da Kaduna da Kano. Misali in a Kano ne kawai zan ce to na karɓi ina karantarwa a BUK kuma watakila a wannan Yusuf Maitama can ma ina karantarwa a cikin Kano.
A cikin Kano.
Eh, da ɗan sauƙi, eh.
Yau to kaga wannan abu ne da zai yiwu da sauƙi. In ma za ka iya yin jami'a guda biyu zai iya zama da sauƙi. Misali a ce kana koyarwa a jami'ar Bayero da ke Kano, kana kuma zuwa jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Kaga za ka iya cewa ok to yau in na yi na ba ɗalibai ilimi ƙarfe 8 na safe ranar Litini, to Talata zan tafi Zaria, su ma ina da ɗalibai can. Kaga wannan abu ne da sauƙi ko zuwa Kaduna da sauransu. Amma a ce an haɗa abin da yawa sai ka ga yawanci makin wallahi yawanci malaman nan ɗalibansu na masters suke ba su yi musu. Kowa ya sani mun je jami'o'in mun nan mun ga yadda abubuwan suke.
Ba sa zama.
Ba sa zama. Akwai malamin da in ya zo ka gan shi sau ɗaya ba za ka sake ganin shi ba sai ƙarshen term. Duk yana faruwa mun sani wannan abu. Kuma daga baya a zo a ce a ilimin nan bai da inganci kaza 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 kaza. To kaga abu ne da yake ya kamata, amma duk da gwamnati kila akwai abin da ta hango ta saka musu mara.
To.
Na lura shi shugaba Tinubu yana da wani zawarci mai kyau tsakanin shi da malaman jami'a.
Da malaman jami'ai.
Fatan mu Allah sa auren ya yiwu, zawarcin ya ɗore.
To Allahumma amin.
Saboda malaman jami'a ka san mutane wanda suna da ra'ayoyinsu masu zafi.
Eh. Eh, to Allahumma amin, Allahumma amin. To masu kallon mu za mu dawo gare ku domin mu ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba.
Masha Allah.
Amma kafin haka bari mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika.
To madalla, haka yake. Masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutun mun bayyana muku lokaci ne da za ku shigo cikin shirin ku yi wato ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya, ƙarin haske ko ma watakila kuskure a inda kuke jin cewa mun gyara, a inda kuke jin cewa mun kuskure. Ga kira na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, barka da asuba.
Barka ka.
Da fatan ka ta lafiya, kana magana da Muhammad Sani daga
Daga ina?
Lagos.
To Muhammad Sani daga Lagos, barka da shigowa.
Barkan ka da asuba, da fatan ka ta lafiya aiki.
Alhamdulillah, lafiya kalau, lafiya kalau.
Ku da kuke a ta Dangote. To jiya muna tare da wasu wanda suke aiki a Barin, naji suna cewa wai, amma ban da ban suna cewa wai ya fara aiki.
Shi Dangoten ko?
Eh, wai ya fara tace man jiya ba.
To.
Sai muna zaune na ji suna faɗa, amma ba wai ne ba ji ne suna faɗa cewa ya fara aiki.
Eh, to akwai raɗe-raɗin da ake cewa na an fara tace man jirgin sama da kuma na diesel, amma ba a samu magana ba akan fetur na mota.
Fetur, ok. Ai to wani sun sai ya fara tace mai, amma ban ce ga ina kaza kaza ne ba, saboda ban tambaye su ba. Ka san manya suna magana, kai kana ƙarami ba za ka sa baki a cikin magana da suke ba.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya.
Eh, wanda ya fara tacewa ba.
To muna godiya Muhammad Sani da wannan gudunmawa taka.
Allah alkhairi, Allah ya tashe ku lafiya.
Allahumma amin, Allahumma amin. Bari mu je ga mai kira na gaba a cikin shirin. Assalamu alaikum. To wannan kamar ta tsinke. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar Gombe da ɗan uwa abokin aiki da kuma senior colleague Muhammad SK. Barkan ku da wannan safiya, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB ta koma kenan.
Eh to alhamdulillah ala kulli halin, ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ali Muhammad SK, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje, wani kamar yadda kullum nake faɗa, sabo ne da yi wasu lokuta idan ƙwararru sun zauna sun yi sharhi ko kuma fashin baki, to bai kamata mu ce wani abu ba, sai dai illa iyaka kawai so tari ka kan so koyaya.
Gudunmawa komai kaskancinta. Da farko, a gurguje, kafin World Bank ma su faɗi wannan magana ta ko a janye tallafin nan ko a yi menene, na ga mun fito mun faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba, ko a wannan platform ɗin ma muke cewar ba abun kunya ba ne ita gwamnatin ta fito ta ce saboda wasu dalilai ta janye na wani lokaci. Tunda ko lokacin da aka ayyana ma ai ba a rubuce yake ba, kawai ƙarfin iko aka nuna da izza ta mulki aka yi abin da aka yi. To tunda aka ga cewar ana shan bakar wahala, to da ya kamata dama tun a lokacin maka ce a fito a faɗa, kuma suka fito suka ce a'a, su karya ne, ba sa biyan tallafi.
Gaskiya ne.
To yanzu waye makaryacin? Su ne makaryacin ko kuma World Bank ɗin ce makaryaciya?
To lallai.
To kaga dole sai an gano wannan illar, domin kullum abin kamar abin da Muhammad Askila ke faɗa ne, wato gibi na sadarwa tsakanin mahukunta da al'umma ba ƙaramin baraka yake kawowa a cikin gudanar da harkar mulki ba, kuma dole sai an cike wannan gibi ɗin kafin a samu daidaito. Na sun ba da shawara, gaskiya ne, kuma sun suka ba da shawara kan ai abin da aka yi, amma sun ga ba a yi ba suka tsara faɗa. To ina irin su National Economic Council da muke da su a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999? Kada ka manta ba taɓa yin super minister irin wanda shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya ba, tunda ai ba iya Minister of Finance ba ne, coordinating minister of economy ne ma gaba ɗaya. To ina suke? Me yasa suke jiran irin wa'annan ƙasashe na duniya su ne za su ayyana wa al'ummar Najeriya matsayin da ƙasa take ciki kafin su su fito su ayyana? Kenan su wa'incan har yanzu su suke mulkar mu a diplomasiyance? To wannan dole sai an cike wannan gibi na sadarwa tsakanin al'ummar da ake mulka da kuma su masu mulki. A gurguje, matsalar a Rivers, ba na so al'ummar Najeriya su kalle ta a iya tsakanin Rivers. Me to me is a national issue, kuma mun shiga idon duniya a wannan kadamin. Wajibi ne ko mu yadda ko kar mu yadda, in dai demokradiyyar ake so ta ɗore. To kaga mai girma shugaban ƙasa, sannan National Security Advisor, darakta na DSS, magana ta fi ƙarfin Rivers yanzu. Dole ne sai an ajiye maganar ai wannan babban kifi ne zai shigo jam'iyyar. A kalli ƙasar, a kalli jihar, a kalli kuma illar da wannan rigimar za ta haifar wa da demokradiyyar ƙasar idan suka bata ta ɗore. Wa'innan su ne kaɗan, babu lokaci, amma dai su kalle ta a matsayin matsalar Najeriya kamar yadda muka sha faɗa. Kar a kalli matsalar Zamfara ta bandit a matsayin Zamfara, a kalle ta a matsayin matsalar ƙasa. Yau ga ta kara da ƙasar. Ina muku fatan alkhairi. Iskil ana koma da gida lafiya, sai daga jihar Lagos, a tashi lafiya, na gode.
Bi muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ko bayanai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe tare da manyan manyan baki, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Mai magana da ta kasa amfani da da Kwandagora.
To ɗan Hausa, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka. To a gurguje zan je ga magana gwamnan babban banki. Shi gwamnan babban banki, kamar da babban bako ya faɗa cewa shawara ya ba da, ba kamar umarni ba ne.
A bankin duniya ne.
Bankin duniya. To alhamdulillah, kamar shawara da ya ba da, shawara da suka ba da ba umarni ba. To bankin duniya shawara da ya ba da dama ai ta kula da ga shawara da kamar da babban bako bai ga illa haka ba. To ai ba babban bako ya kamata ya ga wannan shirgin don ba al'umma ne gaban su. Shi gwamnan babban banki da inda al'umma ne gaban shi, abin da ya kamata ya ce, ya kamata a kawo matsalar tsaro a Najeriya, a kawo ƙarshen ta. Ba maganar da ta ka ga maganar matsalar al'umma, abin da ake faɗa ya zama gaskiya, yadda ake matsar da mu, yadda muke cikin kuncin rayuwa, yadda ɗan ta'adda ke yadda ya ga dama, yadda ake cewa da sanin gwamnati da yardarta da hannunta ta tabbata. A to in ba don shi bai kamata ka ce ya kamata a janye tallafin man fetur duka ba. Kaga ya ba da shawara, ko da ana biya ɗan kaɗan, shawara ya ba da, ko kuma a cire duka, ya san ba zai yiwu ba, a mai da abin da aka cire, amma maganar da ana amfani da ita a nuna cire a matsayin al'umma. Domin shawarar da ban gamsu da ita ba, kuma ya nuna babu al'umma gaban shi, kuma babu tausayi tare da shi. Saboda duk mai kawo shawara a ƙara matsar da mu, amma da ya magana akan maganar tsaro, duk da suna an san manyan mu ne suka yi hau da haka.
Ba baka ji ba kuma yana magana arewacin Najeriya ya damu da haka ba, sai an da yana can sai mai magana guda shi kenan. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ku lafiya.
Muna godiya. Yala kana da jin abin da watakila
Amma ya kamata dan sai gane cewa me ya haɗa banki da maganar tsaro? Ai ba harkar shi bace, shi maganar shi harkar tattalin arziki ne, su bayar ba ruwan shi da maganar tsaro. Kila sai in wani dakaran tsaro ya zo daga can ne sai a ce maganar tsaro da
To bari mu ji sauran ra'ayoyin, watakila ka haɗe mana su baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Usman Abdu yana kira daga Kano.
To Alhaji Usman, barka da shigowa.
Alhaji Umar, babban bako, barkan ku da safiya.
To barka dai.
To kamar yadda na ji dai an ɗan taɓa abubuwa da dama a cikin fashin baki da suka yi. Bari na fara ɗaukar wannan babbar gudunmawa da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu wa jami'o'i da kwalejoji na Najeriya. Wannan ba ƙaramin gudunmawa ibawa wannan ɓangare na ilimi, kuma daman ya yi alkawarin cewar idan ya shigo gwamnatinsa a tsawon shekara 8 da zai ba za a sake samun yajin aiki ga malaman jami'o'i ba. Wannan tsari ya yi kyau, kuma ta rige masu jami'o'i su kuma su tsaya su yi aikin su tsakani da Allah, kamar yadda babban bako ya faɗa. Duk abu ne bayyane ne jami'an nan, malaman jami'o'in nan sun taimaka su ɓangare da dama na wajen taɓarɓarewar ilimi, na zirga-zirga daga wani jami'a zuwa wani jami'a. Kamar yadda ya faɗa, duk mu ga ne malaman nan idan su su ɗauki na ƙasa da su, profesa sai ɗauki kamar doktoci su ba su aiki, shiga aji wasu suke shiga musu wasu lokutan su tafi nasu zarafin zuwa wata jami'a. So magana ta gaskiya, wannan tsari mai kyau ne, su ma malaman jami'a sun yaba, ɗalibai sun yaba, ya kuma cika alƙawarin wannan ɓangare. So a gurguje ya sake tafiya kan maganar riba da kullum ake dambarwa akan maganar riba. Magana ta gaskiya, babu wata ke cece ku ce akan abin da ya faru a Rivers illa ita PDP. Kuma ita jam'iyyar PDP kullum tana ta kawo taɓarɓarewar siyasa a Najeriya ne. Da zarar an samu abin da ita haɓa kan ra'ayinsu, sai su fito su ce ana wa duniya a dimokuraɗiyya hawan ƙawara, ana kawo matsala a dimokuraɗiyya wadda a zahirance abu ne baya musu daɗi. Ƙarshen su ne izo taɓarɓare al'amura ne ice kawo musu a siyasance, wadda kuma ba sa duba cewar laifin su ne ike haifar da wannan. Menene ne cikin ɗin majalisa guda 27 daga cikin 32 sun fice sun koma jam'iyyar da suka ga dama? Wannan ra'ayi ne. Da wancan a ce wasu sauka sun tattara guda nawa ne, gwamna ma ya sauka daga jam'iyyar ta kuma ta jam'iyyar da ya ga dama, ba su dambarwa, ba su magana ba. To ne da ne nake kiran yan jam'iyyar PDP da su fara hankalin su, su duba kurakuran da suke wa 'yan Najeriya. Kullum Najeriya wannan kurakuran da suke wa 'yan Najeriya suke kuma girbar abin da suka shuka da hannunsu. So da wannan nake babban babban fata alkhairi a Alhaji Umar Gombe, Allah ya sa mu lafiya, Allah ya zo da kasa lafiya, Allah ya sa Najeriya
Allahumma amin. To Tamburawa yau ka to zan barka da yan PDP. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, Oga Abu.
To masha Allah, ina na wannan ko barka da zuwa.
Barka ka dai.
Duk da yake na ji wani Usman daga Katsina, dan jam'iyyar APC ya ke waya kan ta goyon bayan gwamnatin tarayya. To mun ji abin da yake faɗi, ko wancan kayan da ake hira da shi an ce Kano ana zanga-zanga, sai ya ce ai Kano ba a zanga-zanga komai da komai, to alhalin kuma wasu abin da Kano take ciki. To wata kan na ji shirin kanun jaridu, abin da ke tafiya Umar Gombe, duk lokacin da aka ce gwamnatin kasa ke mulki, kamar da muke ne jawabi akan shi, aka ce tana kwakwaran cewa kamar da jam'iyyu gaba ɗaya, jam'iyyu ne gaba ɗaya iri ɗaya. Kaga abin da ke so kafin Zamfara da Kano kenan, da kuma shi can wannan sake ta wannan ɗan majalisu na san guda 20 da nawa suka ɗan majalisu yawwa suka iya ta mulki. To duk wannan abin kai ana yi ne, kaga su ɗan majalisu an ga an ce su gaba ki ɗayan dama, kuma shi can mai gidansu, shi ma dama mai gidansu a sunan ce yana yin jam'iyyar PDP ne, amma ba PDP yake yi ba, ga jam'iyyar da yake yi APC ta an tashi mukamin ministan Abuja. To duk lokacin da aka ce ita gwamnatin tarayya fa jam'iyya mai mulki ta mallake kowace jam'iyyu, ta ƙwace da ƙarfin tuwo, to ba demokaradiyya ba ƙasa. Demokaradiyyar na babu ita. Kuma ita demokaradiyya ana yin ta ne mutane ya fito su faɗi albarkacin bakin su, ɗan adawa kuma inda sai ga an yi ba daidai ba su fito su ce abin da aka ba daidai ba. To in aka rasa samun irin waɗannan abubuwan ƙalubalen, to gaskiya ƙasa ta kuma ayo illa ilaihi raji'un. Duk wahalar da ake sha a yanzu da kullum can gaba abin ma zai sake damuwa al'umma. To fatan ma nan da ita da gwamnati tarayya ita kuma ce ita da ce ta ƙyale waɗannan ƙananan jam'iyya waɗanda suka samu dama su taka rawar su ma, domin taka rawar su ita ce ita kuma tana da wasu matsaloli ta gwamnatin tarayya.
Za ta iya gane cewa can ta yi ba daidai ba, can ta yi daidai, za ta iya ta gyara. Ko duk lokacin da kuma yin aiki ya rasa wanda zai soke shi, to za ga aikin nashi da kyau ga baki ɗaya. Fatan ma nan Allah Ubangiji ma Allah ya kawo shugabanni na gari. Ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi yadda jihar Katsina.
To madalla, muna godiya. Ina ga za mu ansa kira biyu sannan mu koma ga babban bakonmu don mu naɗe tabarmar shirin. Za mu ansa kiraye-kiraye biyu idan an takaita kenan. Amma idan ba a takaita ba, za mu iya ɗaukar ɗaya ne saboda yanayin lokaci da ya ƙure mana. Bari mu ji mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Umar Gombe, da kai da manyan baƙi ne muku barka da
To Hajiya, barka da shigowa, ya Katsina?
Adalla, alhamdulillah.
To madalla.
A wannan zan yi magana akan wannan rikita-rikita da kwamacala da gaya nan dai ba abin da babu a cikin Najeriya. Da wani rudani da yunwa da fatara, babu abin da babu. To wannan gwamnatin ma wallahi gaskiya ta zo da mugun bakin jini. Don ban taɓa jin wanda ya shigo cikin wannan shiri ko wani shiri na jirgin talabijin ko rediyo ya yabi wannan gwamnati. Ya haka ta zo mu a rikice, ba mu san yadda, ba mu ma san abin da take yi ba. Don duk ta dakushe kwalwayen 'yan Najeriya saboda matsaloli da suka addabi 'yan Najeriya. Cikin 100% duka 10,000 in 10% ke jin daɗi a Najeriya. Kin jin yunwa, yunwa da fatara da kai, ai wannan kwamata na wannan gwamnati ba ta san ma makama ba, ba sai inda za a
Kamar ta Katsina an ce kamar Dikko Raɗa yana yin abin da ya kamata.
Wa ke abin da yake yin abin da ya kamata?
Gwamnan Katsina.
Ai gwamnan Katsina gade da ai ba a wara ba tuko, amma ya ɗauko hanyar daidaita al'amura, saboda kaga ya ɗauki wa'annan 'yan bijilanti ake cewa ko mene ne, kai ba yadda ke samu abin da yake so. Kingin jihohin ba su taimaka ba, su ma da nasu. Idan ba su taimaka ba, ai ba yadda za a yi samu abin da yake so. Ba laifi ga jawabi shi ma da na ji na hankali da basira da wani sanin yadda ya, amma gwamnatin tarayya ban da ƙarya da take ma 'yan Najeriya, ƙarya kullum ƙarya take, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Mutum nawa ya mutu yunwa ta kashe shi a kan ana ma kan mutuwar mutum da wasu suka mutu, amma kullum cewa take za ta tallafa, za ta tallafa, sai ƙarya kawai, rashin alkawari da karya alkawari da kai, babu ma abin da babu. Wallahi ba abin da za ku ce wannan gwamnati sai kawai a ce mu cikin wani rayuwa da ake ciki. Amma wallahi yan bindiga ma suna kashewa, sojoji suna mistake suna kashewa, gwamnatin tarayya ita ma tana kashewa a yunwa. Tunda wallahi akwai 'ya'yan da za a matan da za su ci, sai dai su ce ma 'ya'yansu kawai ku to ku sha ruwa ku kwanta ku yi haƙuri. Akwai masifar da ta wuce wannan? Kana cikin ƙasar ku, kana cikin uwa, kana da mene ne, ai ba dole ba ba ne ɗan uwanka. Gwamnati ya kamata ta taimaka. Kuma wannan subsidy ɗin da take ta maido mana. Kullum sai a yi ta magana ɗaya, ba wani a cikin, ba wani abin da ake abin da ci gaba a ƙasar nan. Komi ya ta kwalgwale, komi ya damu ne, ko ba ta sauraron mu. Ni na tabbatar da gwamnati nan ma ba ta jin abin da ake magana a kan shi, kawai dai tana abubuwan ta ne yadda take son yadda take so. Muna da 'yan majalisa na tarayya da na sanatoci, muna da shugabanni, muna da ministoci, ne suke ba abin da suke wanda a gabatar da 'yan Najeriya. Abin da ya kamata talakawa su yi addu'a, su karatun na ta da su. Ai next time zai zo, za su zo, za su dawo zaɓe su. In Allah ya yarda, da izinin Allah ba za mu ƙara shan wannan baka a kuma da wannan gwamnatin ke yi mu ba. Ku tashi lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa kawo maka mafita a Najeriya.
To Allahumma amin. Za mu ƙara kira ta Hajiya Salamatu daga Katsina. Muna godiya da wannan, duk da dai yau mun ga alamun Hajiya ta ɗauki zafi yau. A taƙaice, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mallam Umar Gombe, yana ka fata da kai da kai da babban bakonka.
Ya wato Sulaiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo mazanin gobe. Lalle ina mun da kanin da Allah ya saka da alkhairi.
Karancin lokaci.
Eh, haka ne. To ni ma zai magana akan shawarar da wannan babban banki ya bada. To a zahirin gaskiya mu wannan shawarar tashi, ko da su masu hukunci za su ji daɗin ta, to lalle mu mutanen ƙasa, musamman mu talaka, ba za mu ji daɗin ta ba. Don haka hukumomi su san irin shawarwarin za su ɗauka. Kuma abin mamaki, har yau Najeriya ba ta san irin abin da ya kamata a ƙasar ta ba, sai wata ƙasa ta mata hasashe. Wannan irin ci baya har ina? Hukumomi ya kamata su kula da irin yadda ake tura su suna zartar mana da hukuncin da yake wanda mai kawo mana azaba a cikin ƙasa. Wannan shine kiran muku, tashi lafiya daga Suleiman Adebo a mazanin Dare.
Sulaiman Adebo, muna godiya. To a yalla bai kaji kiraye-kirayen jama'a.
Na ji kiraye-kirayen jama'a. Hajiya daga Katsina ta ɗau zafi ƙwarai da gaske. To muna roƙon Hajiya da sauran masu tunanin a yayyafa ma zuciya ruwa.
Amma a ga canjin kuma a ƙasa
Yawanci abin da mutane ba su sani ba, ko da yake ruwan da ya doke ka shine ruwa. Wato tun daga wato cutar nan ta COVID da Allah ya sauka da ita a duniya, ƙasashe da yawa sun shiga rudani, ba Najeriya ba ne kaɗai. Ƙasashe sai ma ka ɗan fita waje za ka gane cewa ashe duk wannan ukubar da ake ciki a Najeriya, ashe akwai wasu ƙasashen da suka fita shan wahala da sauransu. To abin da ya fi dai dacewa shine ko da yaushe mu faɗin mu muna da 'yan Najeriya, muna da addinai, kuma addinan mu ko da yaushe suna amfani da suna gaya mana cewa ko dai mutum ya faɗi alheri ko ya shiru. Kuma mutum ya gane cewa duk abin da ya faɗa yana nan an naɗe a wani abu a wuyan shi ranar kiyama, kuma Allah zai bijiro da shi ya ce to karanta da kanka littafinka, yau kai za ka yi ma kanka hisabi. Saboda haka mutum ya daina ganin ya samu dama gidan rediyo ko gidan talabijin ya ba shi dama ya zo ya zauna ya faɗa duk abin da ya ga dama. Yana nan Allah ya sa mala'iku sun naɗe ranar kiyama, kuma sai an tambaye shi hujja. Haka kuma shi ma mai bugo waya yana bugo waya ne saboda ya bada gudunmuwa ga rayuwar al'ummarsa, kamar yadda Hajiya ta yi da sauran SMB. Kowa na yi ne da gogoriyan cewa ya taimaka ya faɗa abin da zai ciyar da ƙasar shi gaba. To ya kamata a kiyaye harshe, a sani duk abin da mutum ya faɗa, in ya faɗi wani abu ne Allah zai tambaye shi wata rana, ka ce wane wane bai da tausayi. Akwai wanda ya fito ya ce ai bai da tausayin talakawa. Kaga magana ce wakili ko cikin fushi da sauransu, Allah ya ba mu zuciya. Amma yawancin yanke wa mutum hukunci, baka san abin da ke zuciyarsa ba, abu ne mai wahala, baka san kila yana tausayin talakawan ba, kila ma yana ciyar da su da sauransu. So ka yanke mutum ka ce ai wani baya kaza da sauransu, ba dai kamar yadda SMB shi ma ya ce waye ya ƙarya tsakanin gwamnatin tarayya da wannan. To abu ne wanda yake ba shi ke da muhimmanci ba. Ba ƙarya ake son ba, ƙure mai ƙarya ake son ai ba, a so ake ƙasa ta inganta da sauransu da sauransu.
Kamar mai kira daga Lagos ɗin nan, idan watakila za mu iya ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya lokacin yana tafe. Wannan ka'idar da kamfanonin nan suke cewa, me dalilin da sai Dangote ya fita waje ya siyo ɗanyen mai bayan gaman nan a cikin gida?
Ai abin da muka sani mu shine shi Dangoten ya faɗa, kuma gwamnati lokacin Buhari an faɗa an ce Najeriya za ta riƙa bashi ɗanyen mai tunda yana a shirye yake tace abinsa. To maganar a ce sai ya siyo ɗanyen mai a waje bayan gashi a gida, to wani abu ne da ni ban san dalilinsa ba, ban kuma ma ji ba maganar sai yanzu. Amma dai muna da ɗanyen man nan muna saida a waje, kuma ga mai saya a cikin gida.
Lallai Shell da Chevron sun daki sun bugi tebur sun ce ba za su ba da ɗanyen mai ba sai sun kai shi kasuwa. Har ma wanzu moto wannan jirgin ruwan da ya kawo masa man na farko da aka fara tace jirgin man jirgin sama, daga waje aka shigo da shi.
To kaga mu abin da muka sani cewa Najeriya tana da mai.
an ce za a bashi.
Shell ɗin nan da Chevron ɗin nan ba ma kamfanonin Najeriya ba ne. To don me ne za su zo su faɗi yadda za a yi da man Najeriya? Ya kamata gwamnati ta sa ido akan wani al'amari in dai ana son talaka ya samu sauƙi. To Dangote da duka wani refinery, kamar yadda ake ba refinery na Kaduna da na Port Harcourt mai daga gida, ai ba siyo ake ba, na gida ake bata. Shi ma Dangoten kamata ya bashi daga gida. Wannan zai kara wato ba waɗansu ƙwarin gwiwa su masu zo su kafa refinery sun, kuma ɗan Najeriya zai samu sauƙi, kamar yadda shugaba Bola Tinubu ya alƙawarin cewa farashin mai zai sauko, fetur farashin zai sauko ƙasa, 'yan Najeriya su sha shi da sauƙi.
To Likoro, ina jin ba abin da zaka ƙara ko?
Eh to duk da ya yi dogon jawabi tun a farko, tambayan dama nake so in yi shine akan turka-turkan da ya faru a ko ke faru a jihar Rivers tsakanin tsohon gwamna Nyesom Wike da kuma shi gwamna mai ci wato Fubara kenan.
Ya kake kallon tasirin mulkin demokuraɗiyya da kuma siyasan ubangida a daidai wannan lokaci?
Eh, to ai shine mun ya ɗauko wannan, in ka jefa mu nan za mu tafi har muna da minti 1 ne da rabi.
To ko da dai a taƙaice.
To a taƙaice, a taƙaice, wato shi dama duk inda aka ce akwai ubangida akwai biyayya.
Kalma ɗaya,
Ko ba gaskiya ba, mu ga maka gaskiya. Duk inda na ɗauko wani na bashi abubuwa, na nuna na bashi duk kulawa da sauransu, sai kai wani matsayi, ina tunanin ya girmama ni da sauransu. Amma wani abu na bani sha'awa, gwamnan jihar Katsina, tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, wato ya yi wani abin da yake ba mutane sha'awa a zahiri haka.
To na.
Gwamna Masari ko Katsina ma bai cika zuwa ba shi. Balle ya ce a ce ya sa ido ko ya wani abu ko ya ce ai kaza, ba ruwan shi. Yana nan tsakanin Abuja da Kaduna. In ya je Katsina ya je ta'aziyya ko ya je gaisuwa ko ya je zumunci.
To a yanzu haka kenan.
Yana gamawa Ba haka yake, yana gamawa ya baro Katsina ya dawo Kaduna ko ya dawo Abuja da sauransu. Wato ya kamata mutane su gane cewa ko da a siyasance, ko da ni ne, ina da wahala ne, ko da ni ne na kawo gwamna ne mishi kaza ne mishi kaza, in sakan masa mara sai fitsari.
In shi ya nemi shawara
In ya nemi shawara da sai in ba da, amma in tsaya tsayin daka in ce sai yadda nake so za a yi, to ni ne gwamnan har yanzu kenan, bayan kuma Allah shi zai tambaya, ba ni zai tambaya ba.
Gaskiya ne. To jama'a masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin shi bakon namu, wato babban ɗan jarida kuma general manager na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Liberty da ke nan Abuja, wato Muhammad Iskil Abdullahi, da kuma abokin aiki na Yusuf Likoro, sai kuma sauran injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman Mr. Bright da ya sada mu da ku, da kuma Capacity da Emmanuel da Pamela, wanda duk suka ɗauki wannan, wato suka naɗi wannan shiri. A madadin su, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.